A yau ne ake bikin ranar bayar da gudunmawar jini ta duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ce ta ware ranar 14 ga watan Yunin kowace shekara a matsayin ranar bayar da gudunmawar jini ta duniya. Kuma a wannan shekara ta 2024 ne ake cika shekaru 20 da fara gudanar da bikin. Wannan rana na da mahimmanci ga mutanen da aka tseratar da rayukansu ta hanyar ba su gudunmawar jini. Ƙungiyoyi masu zaman kansu na fannin lafiya na ci gaba da ƙarfafa gwiwar jama'a game da bayar da gudunmawar jini ta hanyar zuwa asibitoci ko bayarwa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Kazalika ana amfani da ranar domin jaddada muhimmancin jini a jikin ɗan adam da kuma godewa masu bayar da gudunmawar jininsu a faɗin duniya. A Najeriya, buƙata da kuma muhimmancin masu bayar da gudunmawar jini ba zai misaltu ba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce Najeriya na buƙatar kimanin ledar jini miliyan 1.700 a duk shekara. Sai dai kaso 25 cikin 100 na wannan adadi kaɗai ake iya cimmawa, wanda hakan ke barazana ga rayukan miliyoyin 'yan Najeriya. Kuma giɓin ya fi yawa a yankunan karkara da ke da ƙarancin jini da ke da matuƙar haɗari. Samun lafiyayyen jini yana da mahimmanci don samun nasarar hanyoyin kiwon lafiya da yawa, musamman wajen haihuwa ko wajen yi wa mutane aiki kamar na ciwon daji. Buƙatar ƙarin jinin na iya zama na ceton rai cikin gaggawa a lokacin da aka samu haɗari ko annoba da ma rikice-rikice. Bayar da gudunmawar jini ba kawai yana da tasiri ga masu karɓa ba, har ma da masu bayarwa, saboda yana taimakawa lafiyarsu. Masana kiwon lafiya sun ce awa 48 bayan mutum ya ba da gudunmawar jini, jiki yana samar da sababbin ƙwayoyin jini wanda za su sake inganta masa lafiyarsa. Sannan bayar da gudunmawar jini akai-akai yana taimakawa masu bayarwar wajen kare kai daga kamuwa da cutuka irin su ciwon zuciya da ma cututtuka masu yaɗuwa. Taken bikin na bana dai shine shekara 20 da fara gudanar da bikin, godiya ta musamman ga masu bayar da gudunmawar jini.